Salamu alaikum, sunana DJ.
To, ya alaƙa ku da wannan bawan?
Jika na ne. Jika na ne.
Me ya faru to?
Wallahi mu sai lafiyarsa ƙalau, ina shiga sai ina fita. Ba wani ciwo, ba wani abin da ya same shi, lafiyarsa ƙalau. Sai dai waye gari da asuba muka ji labari malam izo yace ya buɗe ƙofa, sai muka ji bugun ƙofa. Ya ce ina buɗe ƙofar na, ayya buɗe ƙofar nan, muka buɗe, na ce malam lafiya? Ya ce ki zo ki ga wani abin al'ajabi, ku zo ki ga kuɗan kurma. Ya kashe kansa. To da na fito na je ni na ce a'a, wannan ba kisa kai ba ne, ga kafarsa ko takalmi babu. Kafa na tumu-tumu ta yi da ita, jikin da nasa sun mutum yana rate. Wallahi a nan muka gan shi.
Kuna zargin ko wasu ne suka
A'a, ba mu sani ba, ba mu sani ba, Allah shine masan daidai.
Yana da matsala ne ta ƙwaƙwalwa?
Babu komai, babu komai. Wallahi babu komai, ba abin da ya same shi. Sai da irin wannan shaye-shaye na 'yan mata mutane da suke yi fama da shi. To shine da ya faɗa cikin wannan sha'anin shine fa ba daɗi.
Ya kuka ji da kuka samu labarin?
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah muka yi kuka. Allah muka yi kuka. Wurin Allah muka je.
Sunana Muhammad Gali. Ni yayan mahaifiyarsa ne. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifiyarsa.
Muhammad Gali, ga wannan abu da aka wayi gari da shi aka tashi da shi, me zaka bayyana?
To gaskiya ba mu da wani abu takamaimai da za mu ce ga abin da ya hasasa wannan, saboda mu shi dai asali kurma ne, kuma a gidanmu, a gidan babanmu ya tashi, nan gidan babanmu ne, ni gidana na sallari. Da asuba kawai yau akwai Malam Muzammilu da yake kula da almajirai a nan gidan namu. Shi ne ya fito, abin da ya gaya min, ya fito zai tafi sallah asuba, sai yara ya tashi yara su tafi masallaci, sai suka gan shi a rataye. Da ya tsaya sai ya duba sai ya kurma ne. To a take sai ya buga min, nima ina da masallaci a can. Mun gama sallah kenan ya buga min, ya ce sun samu kurma a rataye. Da muka zo mun same shi, aka kira 'yan sanda aka sauke shi. To aka je asibiti aka tabbatar da ya mutu. To amma ni babban abin da ya ban, abin da na ji wani har ya yi posting a wai Facebook ana ta nuna mana, wai ya ce wai ga wani kurma ya rataye kansa. Wanda ni wannan abin gaskiya ya bani, dan yanzu ma nake ga 'yan sanda, na ce to shi ya aka yi san cewa shi ne ya rataye kansa?
Kamar misali ku kuna ganin cewa ba shi ya rataye kansa ba kenan?
Gaskiya ba ma bana ni dai a iya tunani na bana tunanin shi zai rataye kansa, saboda abubuwan an rufe bakinsa, an rufe wuyansa, kuma daga sama aka rataye igiyar.
Ba bai da wata matsala ko ta larurar ƙwaƙwalwa ko makamancin wannan?
Ba gaskiya ba mu san wannan ba, ban san wannan ba gaskiya. Kurma ne dai duka san da kuma ni ba wata mu'amala muke da shi, da na zo gida da dai mu gaisa kawai tafi. Don ko da safe 'yan sanda sun tambaye ni ko akwai wanda muke zargi, na ce gaskiya ni da ke ba a nan anguwar nake ba, ban san abin nan ba. Sai dai 'yan sanda sun faɗakar da ni wani abu ɗaya, suka ce sun ga kamar akwai yanka a wuyansa, kamar an taɓa attempt ɗin za a kashe shi. To da Kafin yanzu 'yan sanda su ga ni ban sani ba, sai da muka zo za mu yi wanka sai na ga wajen bai ma gama warkewa ba, kamar an yi.
Yanzu ko yau?
To sai na tambaya, suka ce ko har wani dan uwana yake ce min sanda abin yana ɗanye ma yayi ya gaya masa waye masa wannan, bai gaya masa ba.
Ko ba kwa zargin ko shi ne tun kafin yanzu yake ƙoƙarin yunƙurin kashe kansa?
To a shi ne dai wani abin da ya gashi nan dai ba a sani ba, amma dai ba na wannan zargin gaskiya. Amma dai mu dai kawai mun same shi a rataye kuma ya mutu. Kaga ba mu da wani abu za mu ce shi ya rataye kansa, a wani ne ya rataye shi, faɗa suka yi da wani, wallahu alam. Je har dare yana gida,